Ga wannan matsalar da kuke tambaya na, me yasa idan ina saduwa gaban yake kwantawa, me yasa daga nayi sau ɗaya, to kun ji alamomin. Sai na huɗu shine abin da ake kira hawan jini. Hawan jini shi ma yana da tasiri ga mazakutar ɗan adam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Tambayoyi ne suka taru da yawa. Duk abubuwan da muke bayarwa wanda ya shafi lafiyar jikin mata da maza mukan yi bayani iya daidai gwargwadon fahimta. A sannan mutane wasu ina tunanin ba sa jin wato conflict, abubuwan da muka faɗa gaba ɗaya ba a ji. Sannan akwai bayin Allah da muke cewa idan ka ji ka gaya ma wani, to wasu sai su ɗan daddatse su tuttura ta yadda mutane za su samu ƙaruwa. To sai ya zamanto ba a samun cikakkun bayanan abubuwan da muke yi. Za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi ƙarfin maza, abin da yake sa rashin ƙarfin, da kuma idan ana saduwa, ana cikin saduwa sai gaban ya kwanta. Mutum yana cikin saduwa da iyalin shiga gaban ya miƙe, amma daga ya fara saduwa da iyalin sai gaban ya laƙwab ya kwanta, shi kenan. To me yake kawo wannan? Me yake kawo rashin ƙarfin gaban da kuma ya kwanta? Dalilan da suke kawo shi ya kamata kowa ya san wannan. Duk mutumin da ya ji waɗannan dalilai ne ga su wajen 5 zuwa 6, to yana ɗaya daga cikin waɗannan alamomi da za a faɗa. Na farko shine duk mutumin da yake da matsala ta ciwon suga, diabetes, zai iya samun wannan matsala, domin ruwan jikin shi da jinin jikin shi da jijiyoyin jikin shi suna aiki. Sannan gaban mutum, zakarin mutum jijiya ne, yana ɗaya daga cikin abin da ba zai iya samun matsala ta kai kawan jini da jijiyoyi. Na biyu shine basir, ɗan kanoma, wasu su ce zafi. Ɗan kanoma abu ne wanda yake takura ma maza, musamman wani yakan yi tsiro, yakan je can uwar hanji ta dubura ya je ya zauna. Jijiyoyin da suke dubura da maraina da gaba suna collaboration, ya'ani suna musharaka, to dole ne ya riƙa samun mutuwar zakarin. Wani lokaci zakarin ma mutuwa zai, a ce tsafi aka yi masa, jifa aka yi masa, ko waccan kishi ya ce kaza. Idan yana da basir zai iya samun wannan matsala. Na uku shine sanyin mara. Shi kuma sanyin mara, inda za ka gane alamun shine shi kuma sha'awar ma ɗaukewa take, ba ma maganar gaban ya kwanta ba, a'a ɗaukewa sha'awar take gaba ɗaya, ka ji baka jin sha'awa kwata-kwata. Sannan kuma idan ka zo jima'in sai gaban ya kwanta ko kuma kai saurin kawowa, daga ka kawo sai gaban ya koma laƙwab. Shi kuma basir inda za ka gane alamun shi da shi da siga shine, a'a sai kana cikin saduwar da iyalinka kawai sai ya kwanta. Kuma sannan idan ya kwanta gaba ɗaya jikinka sai ya mutu, kuma ba za ka iya ƙara saduwa da iyalinka ba saboda garkuwar jikinka duk ya tafi. Ƙila sai can cikin dare ko kuma sai gobe kuma. Waɗannan su ne alamomi da yake nuna cewa ga wannan matsalar da kuke tambaya na, me yasa idan ina saduwa gaban yake kwantawa, me yasa daga nayi sau ɗaya, to kun ji alamomin. Sai na huɗu shine abin da ake kira hawan jini. Hawan jini shi ma yana da tasiri ga mazakutar ɗan adam. Idan kana da hawan jini wanda ya ƙarfi a jikinka, to shi ma zuciyarka ba za ta, wajen saduwa zuciyarka za ta bugawar da ya kamata ta yi ba za ta samu asalin yadda take so ba, sai gaban ya riƙa kwantawa. Sai na biyar shine shekaru. Ya ɗan uwana mai albarka, idan shekarunka suka ja, kakka ce za ka yi performance, wato za ka yi aikin da kai a da, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne ka ga rauni ya shige ka, kamar yadda ƙarfinka na ɗaukar kaya lokacin da kake yaro ba shi ba ne yanzu, kamar ƙarfinka na gudu, kamar ƙarfinka na sauri, to haka shi ma gabanka yake dropping, ya'ani yake sauka. To waɗannan su ne sabubba guda 4 zuwa 5 waɗanda suke assasa gaban mutum daga ya fara saduwa da iyalin shi Sai gaban ya kwanta, ko kuma mutum daga yayi so ɗaya jikin shi ya mutu, gaban ya kwanta kamar lawashin albasa. Duk yadda za a yi, yadda za a yi gaban ya miƙe, ba zai miƙe ba. Waɗannan su ne daga kaji waɗannan abubuwa, to waɗannan alamomi da muka lissafa su za ka je ka ƙwanƙwasa. Ga su nan mun gaya muku su: sanyin mara, basir, diabetes, hawan jini, sai shekaru. Muna fatan wannan bayanin zai ɗan gamsar ta yadda za a fahimci cewa idan na ji matsala kaza to ba kaza. Na gaya muku sanyi, diabetes da basir ga alamun da suke bayarwa, sanyin mara ga alamun da suke bayarwa, hawan jini ga alamun da yake bayarwa. Muna fatan Allah shi warkar da mu ya kuma ba mu lafiya. Sai a kiyaye domin a gudu tare a tsira tare. Duk abin da za a baka na ƙarfin maza, idan ya zama to akwai waɗannan cututtuka a jikinka, ba a fitar da su ba, a yi maganin su ba, to ba za a samu yadda ake so ba. Allah ya shirye da mu. Kar manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da muke ɗora. Allah ya mana albarka duk inda kuke. Ma'assalam.